Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa shukru lillah wa ma bikum min ni'matin famin Allah wa ma tawfiqi illa billah wa la hawla wa la quwwata illa billah wassalatu wassalamani ala rasulillah. A yau muna ɗauke da ilimi wani sabon, wato sabon masail wanda ake ce masa surrogation, wato surrogate mother, ko kuma a ce ijaratul arham da Turanci, da Hausa sai mu ce hayar mahaifa. Menene hukuncin hayar mahaifa a Musulunci? Yanzu ya kasance muna cikin wani zamani wanda idan mace tana da miji, ta kasance shugaba ce ita, prime minister ce ita, ko kuma 'yan majalisa ce ita. To tunda tana da miji, akwai yiwuwar ta samu ciki. To in ta samu ciki a wannan gabar, sukan yi wani abu sai a cire wannan cikin da ya ɗan fara girma, sai a cire wannan cikin, sai a saka wata, ita watan ita ce za ta haife mata wannan cikin. Menene hukuncin haka a Musulunci? Ya halatta ko bai halatta ba? Wannan shine batun da za mu tattauna. To idan aka samu haka, na farko ya zamo kamar ajiya ce, takan kai wannan a matsayin ajiya, sai a cire cikin, sai a sa wa ita wacce take ba da hayan mahaifa, ya zama ya girma, sannan sai ta haife shi. To wannan malamai da yawa sun ce wannan ba sabon abu ba ne. Kusan a 70s an taɓa samu a Rasha, an taɓa samun wata yarinya da aka yi mata ciki, wanda yarinya ce 'yar shekara ba ta fi 8 ko 9 ba, shekara dai 9, 11. Sai aka ce yarinyar ba za ta iya haife wannan cikin ba. Hakan ya bayu aka cire wannan cikin aka sawa kakarta, kakarta ce ta haife shi. To mu yanzu tun da wannan zamani ya zo mana da haka, ne mafita a ciki? Mafita, ya halatta, musamman inda wata darura, ya halatta ki ba a bayar da hayar mahaifar, in dai likitocin da waɗanda za su yi aikin ba za su yi aikin da za a cutar da mutum ba, to ya halatta a cire wannan cikin a sa wacce za ta haife shi. Tambaya shine, in ta haife shi, ɗa na waye? Ai ɗa na asalin ita waccan matar ne, ita ce mahaifiyarsa da kuma mahaifinsa daban, wanda shi ne mijin wannan matar. Da haka ya halatta ta aikata haka. Ya zama kamar ajiya ne. Na farko biyan ta za a yi, za a biya ta cikakken kuɗin da ta buƙata, sannan in ta haife shi da kuɗin, in ita za ta shayar, su biya ta kuɗin shayarwa. To amma a gado ba zai gaji wannan surrogate mother ɗin ba, ba zai gaji wato wacce ta bada hayan mahaifa ba. Zai gaji ne wacce take ita ce mahaifiyarta, mahaifiyarsa ta asali, wanda ƙwayaƙwayanta ne, sperm cell ɗinsa da sperm cell ɗin mijinta aka ɗauka da nata na matar, shine wanda Allah Subhanahu wataala ya ƙaddara zai zamo ɗa. To wannan su ne iyayensa, kuma shi zai gada. Da haka wannan babu laifi idan an aikata haka, musamman a ƙasashen waje. Wannan shi ne. To surrogate father fa? Surrogate father shi kuma abin da yake faruwa, mace takan iya samun wato ruwan mani na wani namijin, sai a saka mata a cikin mahaifarta, ya taso har ya zamo ta haifi ɗa ba tare da uba ba. So wannan shi kuma haramun ne. Na farko zai kashe sunna ta Ubangiji Subhanahu wata'ala, yadda Allah ya sunnanta cewa ana samar da mutum ne ta hanyar aure. Na biyu, za a ce wannan ba zina ba ne ba kai tsaye, amma kuma zai kashe hanya ta yin aure ko kuma ta wato hanyar da ake samar da ɗan adam, wanda kuma fasadi zai yawaita a ban ƙasa, wanda hakan sai ya kasance haramun ne. Wannan shine abin da za mu tattauna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.